الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد, ‘yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau za mu tashi akan darasi na 9 wanda muna kan YouTube Studio ne, features nasa. Mun yi magana akan comment a darasin da ya gabata. So yau za mu tashi a darasi abin da yake ƙasa da comment. Idan mun shiga YouTube Studio ɓangaren hagunmu, za mu ga abubuwan da muke yi. So yanzu muna da internet access, kai tsaye za mu shiga YouTube Studio. So yanzu ga browser ɗin mutum na buɗe mana YouTube Studio. So yanzu gashi browser mu ta gama buɗe mana YouTube Studio. So mun yi magana akan comment a darasin da ya gabata, wanda muka ce yana da muhimmanci wanda ya buɗe channel na kuma yana kula da comment. Mun shiga mun yi magana akan comment, mun ba da misalai comment that I haven't responded, wanda mutum bai amsa ba, to yanzu babu ko ɗaya. Muna danna X ɗin nan, idan muke cancelling za mu ga published comment kenan. So yanzu babu ko ɗaya. Sannan held for review, wanda aka sai wanda mai channel ɗin ya riga da ya yi review, ya ga abin da yake cikin, ma'ana wanda ya comment, sai an bi ka'idoji. Idan an ga abin ya dace sai a yi approving, idan ba a gani ba bai dace ba sai mai channel din shi wanda yake da channel din ya disapproving. So mun ce mun ga akwai kuma wanda yake likely spam. Shi spam shine muka bayani, shine abubuwan da idan mutum ya ɗora bidiyo, so a ƙasan bidiyon sai mutum ya je wani mai user din a YouTube kawai sai ya je ya rubuta messages ɗin da ba su da relevance, ba su da dangantaka da bidiyon. Misali abubuwan talla, kamar yadda na faɗa jiya, kawai mutum ya yi magana ya ɗora bidiyo akan wa'azi, kawai wani daga baya sai ya zo ya ce duk wanda yake neman mara lafiya kaza kaza kaza, ko kana fama da ciwon kaza, ka tuntuɓi malam kaza a lamba kaza. Kaga wannan kana kamar talla ne kuma wanda unsolicited, ba a nema ba. Wannan shine spam na SPAM kenan. So yau muka ce za mu yi magana akan subtitle, gashi nan abin da yake kasa da shi. So shi subtitle shine, kowa ya san subtitle shine kamar translation, abubuwan da kake magana da su a fassara su a wani yare. Misali in ka ɗora bidiyo ne na Hausa, so ya zama na koda wanda baya jin yare da Hausa zai iya kallon bidiyon ya fahimci mai ake nufi. Kaga kenan sai an fassara shi zuwa wani yare. So kaga mu yanzu bidiyon mu gaba ɗaya wasu ɓangaren karatun Qur'ani ne, kaga ba da ma a ce za a translating, sai dai ka faɗi ka yi dai ka yi translating nasu zuwa ga wani language. So amma inda ake yi shine, misali yanzu zaka shiga, zaka farko sai ka yi turning on. Yanzu idan ka shiga setting na nan gefe kenan, kaga turn off. Yanzu zaka iya danna shi domin community contribution, wanda ko ba kai bin ma idan kai turning on ka danna shi on, so mutane za su iya contributing din, za su iya ba da gudunmawarsu ga wannan bidiyo naka a sa subtitle a ciki. Idan mutum ka ɗora bidiyo misali akan misali abubuwan da suka shafi cutar ta coronavirus, Allah kare mu, an yi magana da Hausa, so wani kuma ya ga yana da amfani wannan bidiyo din, so zai iya translating nasa ya sa subtitle in ya so da Turanci. Kaga wanda ba sa jin Hausa Turanci za su, ba sa jin Hausa, wanda suke cin Turanci za su kalla. Haka nan wanda ko da wani yaren daban ba sai Turanci ba. To wannan shi ne a taƙaice subtitle. Kun ga ba mai turning on din nashi ba. So yanzu idan muke turning on zan zai zama kuma mutum idan ka yi turning on zaka iya ganin waɗanda suka yi translating nasu, sannan zaka iya reviewing, sannan kuma at any time zaka iya turning off idan kaga ba su translating nasu daidai ba ko ba su sa subtitle daidai ba. To wannan shine a taƙaice a game da subtitle.